Taskar Labarai. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da waraka, mu kuma da sake kasancewa da kai ta cikin wani sabon shirin na Taskar Labarai. Shirin da bisa al'ada ya saba kawo muku labaran ban al'ajabi, ban mamaki, ban dariya da ma ban tausayi, wani lokacin ma har da ban haushi. A cikin shirin na wannan lokaci a kuma rahotonmu na guzurin gobe alkiyama za ku ji abubuwa guda uku da za ka haɗa su imaninka ya cika cif-cif. A daidai lokacin da aka kammala zangon karatu na makarantun firamare da na 'yan sakandare, malamai da iyaye da kuma ɗalibai sun bayyana mana ra'ayoyinsu. Sana'a dai aka ce sa'a, za ku ji yadda masu ƙananan sana'o'i suka koka game da durƙushewar sana'o'insu a wannan lokaci na mashasharar tattalin arziki. Za kuma ku ji maganin cece kuce a tsakanin mata da miji. Ita kuwa hukumar nan da ke umarni da kyakkyawa da kuma hani da munana, yanzu haka dai ta samu nasarar kama waɗansu da ake zargi da sayar da kamur uwar laifi da kuma wasu mata da ake zargi da zaman kansu. Tarkash. Daga can Kaduna birnin gwamna kuwa, za ku ji yadda sojoji suka samu nasarar gano gawarwakin wasu 'yan bindiga guda takwas. Waɗannan da ma wasu daɗaɗɗen labarai na nan tafi da cikin shirin na Taskar Labarai tare da ni Husaini Kabir Minjibir. Ma sauraro, kamar kullum Baraya ma ya yi labulen shirin da rahotonmu na guzaran gobe alƙiyama, inda a yau za ku ji abubuwa guda uku da za ka haɗa su imaninka kuma ya cika cif-cif. Ga dai imamuna da yabu Umar Mai Rano da ci gaban wannan al'amari.
Duk musulmi na gari yana so imaninsa ya zama cikakken imani saboda ya cancanci samun rahamar Allah a duniya da lahira. To idan har wannan shine burinka, to daurewa za ka yi, ka yi aiki da hadisin da Imam Bukhari da Ahmad da Abdulrazak suka rawaito, wanda aka karɓo daga Ammar radiyallahu anhu, inda ya ce abubuwa uku wanda duk ya haɗa su to ya haɗa imani. Na ɗaya shine ya tabbatar sai abin da ya kamata zuciyarsa take aikatawa. Na biyu, ya yaɗa sallama ga dukkanin musulmi. Na uku, ya ciyar daga ƙanƙanuwar dukiyarsa, ma'ana daga ɗan ƙanƙanin abin da yake da shi ya ciyar da wani abu ko ƙaƙa yake, kada ya ce shi sai lokacin da ya samu kuɗi mai yawa zai fara jin tausayin na ƙasa da shi a wadata. A shirinmu na gaba idan Allah ya amince za mu kawo muku wata alaƙar sallama da kusantowar tashin alƙiyama. Ɗayyabo Umar Mai Rano, Taskar Labarai.
To Malam, Allah ya ba da lada. Daga rahoton na guzurin gobe alƙiyama kuma, masu sauraro, bari kai tsaye mu zarce hukumar nan da ke umarni da kyakkyawa da kuma hani da munana, wato dai hukumar Hizba da ke nan jihar Kanon mu ta Dabo, inda a Larabar nan aka ce dai hukumar ta samu nasarar kama waɗansu da ake zargi da sayar da kamar uwar laifi, wato dai barasa, har kuma da wasu mata da aka yi nasarar damƙewa bisa zarginsu da sana'ar nan ta yawon tazubar. Wakilinmu kuma Abba Salisu Idris da ke hukumar Hizba ya haɗa mana rahoto.
Dama dai aikin hukumar Hisba ne na shiga lungu da saƙo domin daƙile ayyukan barna da fasadi a cikin al'umma, duk dai domin ganin al'umma sun zamo nagari. Da yake wa manema labarai ƙarin haske dangane da kamun da hukumar ta yi, shugaban hukumar ta umarni da kyakkyawa da hani da mummuna, Malam Abba Sa'idu Sufi, ya ce zaratan jami'ansu ne na sashin Operation Kauda Baɗala suka samu nasarar kai samame tare da kame waɗanda ake zargin.
Ranar Talata da daddare muka je wannan guri, aka yi nasara aka ɗebo giyar da ke gurin gabaki ɗaya, kuma aka samu mata ana yin irin wannan abin da suke na kasa kansu. An samo su da yake su ma sai an gwada su an ga me suke ɗauke da shi suke yaɗawa al'ummar musulmi na jihar Kano.
Ya ce da zara an kammala bincike za a gurfanar da su a gaban kuliya.
Domin ɗaukar Da ya dace wanda shari'a ta ɗora a kansu.
A gaban dai muƙaddashiyar babbar kwamandan Hizba ɓangaren mata, Dr. Khadija Sagir Suleiman, aka yi holin waɗanda ake zargi, inda ta nuna ɓacin ranta tare da yi musu nasiha.
Wannan ai masifa ce ba karama ba. In ka ga namiji a inda aka yi kame, to bai sai da giya ne ko wani abu ko mai wajen. Amma kullum mata, me yasa sai mu da kuruciyar ku da ba za ku ribaci rayuwar ku ne kan Allah ba? Ku fito ku yi business, ku je ku yi makaranta, ku yi zaman aure, ku yi haƙuri da talauci.
Mafi akasarin dai waɗanda aka kama sun fito ne daga jihohin Nasarawa da Filato da Katsina da jihar Edo. Sun kuma nuna nadamar su bisa abin da suka aikata.
An ce an kama ki wajen 2:30 na dare. Ina za ki?
A inda na je, a inda nake sana'a suka iske.
Me kike siyarwa?
Ina yin abinci, ina solo.
Biyun dare kike abinci?
A Agirishin.
Biyun dare?
Eh, an tashi wasa nake dora.
Ga an kamo ki, an kawo ki zuwa, me za ki ce?
Allah ya shirye mu.
Ya Kano ce ki?
A'a.
Ya wace jihar?
Katsina. Katsina.
Yayin da waɗanda ake zargi da sai da barasa suka bayyana cewa
Gidan lodging ne, like tenant house. To inda suka zo suka ga gidan giya, amma inda suka zo suka ɗauke mu jiya gidanmu muke. All of us renting house.
Nan duk gida ɗaya kuke?
Duk gida ɗaya, so I don't know.
To Ina tenant ne?
Eh?
From which state?
I'm from Edo State, but she's from Kaduna State.
Allah ya kyauta. Abba Salisu Idris a Taskar Labarai.
To Abbati, Allah ka shirya al'ummar musulmi, ka kuma kare mu daga aikata munanan ayyuka. Masararo, kamar da yadda tsarin koyo da koyarwa yake gudana, musamman ma a makarantun firamare da sakandare, a dukkanin ƙarshen zangon karatu, makarantun kuma sukan shirya jarrabawa da ma ba wa ɗalibai hutu, wanda a da ake kiran wannan hutu da hutun noma. Yanzu haka dai, wakilin Taska Gaddafi Abubakar Gwarzo ya leƙa wasu daga cikin makarantun, ya kuma haɗa mana rahoto game da wannan hutu da za a tafi.
Dama dai an ce komai ya yi farko zai yi ƙarshe, yayin da makarantun firamare da ma na sakandire ke shirin tafiya dogon hutun ƙarƙare ƙarshen zangon karatu na uku. Taska ta samu damar ganawa da wata shugabar makaranta mai zaman kanta, inda ta yi mana ƙarin haske dangane da hutun.
Sunana Aisha Abdulaziz.
An fara jarabawa?
An fara kuma mun kammala yau.
Yaushe za a ba da hutu?
In Allah ya da za mu ba da hutu ranar Juma'a 26 July.
Mun sati nawa za a ba da hutun?
Sati 6.
Da ƙarshe, me saƙonki ga iyayen yara?
Sakona ga iyayen yara, da Allah in an ba da hutu, ka bar yara suna ta wasa a unguwa. Lokacin lesson yayi a ce su je lesson, in ba samu ba kuma a tura su Islamiyya.
Haka zalika, Taska ta samu sukunin jin ta bakin iyaye maza dangane da hutun, da ma kiransu ga sauran iyayen yara akan su ƙara dagewa wajen kulawa da 'ya'yansu.
Sunana Hamisu Sabayola.
Gida.
Alheri nake yi. Muna fata Allah ya sa a yi hutun nan lafiya a gama lafiya, kuma ina kira ga iyayen yara in an yi hutu su sa iyayensu ido saboda wannan rayuwa da ake ciki yanzu.
Suna Ubali Abdulhamid Bebeji. Wannan hutu da ake fatan za a ba da shi, Ubangiji Allah ka sa a yi lafiya a gama lafiya. Allah ya sa kuma ya sa Allah ya sa alheri a cikin al'amuran.
Su ma dai iyaye mata ba a bar su a baya ba, domin kuwa su ma sun tofa albarkacin bakinsu dangane da yadda suke kallon hutun, inda suka shaida wa Taska cewa sun fi jin daɗi da ma samun sukunin gabatar da ayyukansu na gida a lokacin da suka tura 'ya'yansu zuwa makaranta.
Saratu Ibrahim, gaskiya lokacin da muka tura su makaranta mun fi samun dama mu yi abubuwan da za mu yi kuma mun hutawa gaskiya.
Sunana Maryam Abdulwahab. Gaskiya lokacin tafiya makaranta, saboda in mun kai su makaranta hankalin mu a kwance yake, mun san cewa yaran mu suna guri ɗaya suna koyon ilimi cikin nutsuwa da kwanciyar hankali. Amma muddin aka ce maka babu hutu, kana da 'ya'ya sun wuce ɗaya, biyu, uku, to dole sai ka sa ido akan dukkan abubuwan, saboda kana kwaɓa gidanka ma baya zama tatas, kana gyarawa suna ɓatawa.
A ɓangaren ɗalibai kuwa, ko na ce yara manyan gobe, su kuma nuna jin daɗinsa suka yi dangane da dogon hutun da za su sha.
Sunana Abubakar Kabir Musa.
An fara jarabawa?
An ma gama.
To gashi za a hutu.
Eh, ina jin daɗi wallahi sosai. My name is Hauwa Abdullahi.
An fara jarabawa?
Eh.
To za a yi hutu.
Eh.
Gaddafu Abubakar Gwarzo a Taskar Labarai.
To Gaddafi, idan shirin ya leƙa can jihar Adamawa kuwa, yanzu haka dai wani matashi ne aka ce ya shiga hannu dumu-dumu, a inda ya lalata wa al'ummar yankin nasa tiransifoma. Domin jin musabbabin lalata waccan na'urar ba da hasken wutar lantarki, ga Sadiya Gambo Suleiman da cikakken labarin.
Lamarin dai ya faru ne a jihar Adamawa, inda jami'an tsaro na Civil Defense da ke jihar ta Adamawa suka kama wani matashi mai suna Auwal Sale, mai shekaru 24, da ake zarginsa da hannu dumu-dumu wajen lalata na'urar taransifoma tare kuma da satar mai. Yayin da kwamandan tsaron ta jihar Adamawa, Ibrahim Mai Nasara, ya ce an gano wanda ake zargin yana da galan guda 10, wanda huɗu daga ciki ke ɗauke da man taransifoma. Ya kuma ce wanda ake zargin ya haɗa kai da wasu mutane, ciki har da wani mai suna Dadi, wanda ya yi shura wajen aikata laifi. Ya kuma ƙara da cewa a yayin binciken rundunar ta gano wani mutum da ake kira da Alhaji da ke ƙaramar hukumar Song na da hannu wajen sayan man da suke satowa. Sannan kuma ya ce da zarar sun kammala bincike za su miƙa wanda ake zargin zuwa kotu domin girbar abin da ya shuka. To Allah ya kyauta. Sadiya Gambo Suleiman a Taskar Labarai.
Daga wannan kuma bari shirin kai tsaye leƙa Kaduna garin gwamna, inda a Larabar nan wasu sojoji aka ce sun samu nasarar gano gawarwakin 'yan bindiga har kimanin mutane takwas. Domin jin dai cikakken wannan rahoto ga wakilar Taska Nafisa Isa Muhammad.
Wannan lamarin ya faru ne a jihar ta Kaduna da ke ƙauyen Kurutu a kusa da Azara da ke ƙaramar hukumar Kachia. Bayanai sun rawaito cewa sojojin sun kai harin ne sansanin 'yan bindiga biyu da ke ƙauyen Kurutu da Hayin Dam wanda ke iyaka da Kagarko a ƙaramar hukumar Kachia. Sannan kuma 'yan bindiga da dama sun tsere da raunuka bayan yin arangama da dakarun sojojin. Wani ɗan banga da ke ƙauyen Kurutu wanda aka bayyana sunansa da Abdullahi ya ce wasu manoma yankin sun gano gawar mutane takwas a kusa da Hayin Dam. Ya ce da samun bayanan wasu 'yan banga daga Hayin Kurutu da Hayin Dam suka isa da zuga don ganin gawarwakin. Ya ce wasu manoma da suka je gonar sun ga wasu gawarwakin da raunukan harsashai, kuma ana kyautata zaton sojojin suka kai wa samame a Kurutu da Hayin Dam. Wani shugaban yankin ya tabbatar da gano gawarwakin. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar ta Kaduna, ASP Hassan Mansur, ya ce za su yi bincike domin tabbatar da lamarin. A nan kuma sai mu ce Allah ka ci gaba da dafawa jami'anmu. Nafisa Isa Muhammad a Taskar Labarai.
To an gaida Nafisatu. Ma sauraro, shirin Taskar Labarai kuke sauraro daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon jihar Kano. Kafin kuma shirin na Taska ya ɗora, bari mu sake waiwayar sashen 'yan talla. To bar kamar dawa. Masu sauraro, sana'a dai aka ce sa'a, ga dukkanin alamu kuma masu ƙananan sana'o'i na fuskantar barazanar durƙushewarta ta yadda wasu ma ke rasa jarin nasu ɗungurungum tarƙashi. Wakilin Taska Sahabi Abdullahi Ɗan Liman Sharaɗa na tafa da ci gaban wannan rahoto.
Yanzu haka al'umma da dama ne dai, musamman masu ƙananan sana'o'i, ke kokawa game da yadda suke fuskantar ƙalubalen koma bayan rushewar sana'o'in nasu a sakamakon kamfar tattalin arziki da ake fama da shi a ƙasar nan. A zagayen kuturin Kanawa da filin Taska ta yi, mun samu jin ta bakin wasu daga cikin masu irin waɗannan ƙananan sana'o'i.
Akwai mutanen da in kana sai da abu, musamman kayan abinci, idan mutum yana ganin kamar ya san ka ko an yi sabo, za ka ga ya zo ya ci kayan ka bashi bai baka kuɗi ba. In ka tashi daga sana'an nan za ka haɗa kuɗi, kaga kuɗi bai dawo ba.
Abin da yake kawo wannan daina sana'a, za ka je ka siyo abu da tsada ne, sannan kuma mutane su zo su dinga yi maka ɗauki ɗaiɗai, ga bashi a dinga ɗaukan maka bashi. Gaskiya abu yayi tsada, a duba lamuran nan.
Daga bisani kuma Taska ta bibi masana a fannin, inda kuma muka samu katarin zantawa da Dr. Abdulsalam Kani, malami a Jami'ar Ilimi ta Sa'adatu Rimi kuma shugaban cibiyar da ke kiraye-kiraye kan da'ar sarrafa dukiyar gwamnati da ci gaban al'umma da ake wa lakabi da FIDAC.
Dalilin da ya sa kaga masu sana'o'in nan suna denawa, suna ja baya, babu jari ɗaya kenan. Na biyu, kuɗaɗen da suke kashewa wajen yi waɗannan kayan hidima sun daɗe matuƙar gaske, kuma ba wata riba ake ci sosai ba. Na uku kuma, in sun yi kayan ma, masu siyan kayan sun ja baya saboda kuɗaɗen hannun mutane bai daɗi ba. Mafita a mahanga ta tattalin arzikin ƙasa, na dai farko, waɗannan mutanen wajibi ne a matakan ƙasa Da jiha da ƙananan hukumomi a yi tunanin yadda za a ba su jari don su ci gaba da yin ita wannan sana'ar. In ma ba za a ba su jari ba, gwamnati ki fito da wani tsari da za a ba su lamunin kayayyakin. In ya so in suka yi sana'ar su riƙa biyan kuɗin kaɗan kaɗan.
To Allah Ubangiji ya fitar da mu daga cikin wannan yanayi da muka samu kanmu a ciki, amin summa amin. Sahabi Abdullahi ɗan Liman Sharaɗa, Taskar Labarai.
To an gaida Sahabi. Ke duniya aka ce wai ina za ki da mu ne, tafiya kuma kullum an ce ƙara nisa take, yanzu haka dai awara da yaji da kuma kabeji an ce ita ma dai ta san magagarar man talaka bawan Allah. Sakamakon tashin gwauron zabi da waken suya da barkono suka yi a wannan lokaci da muke ciki, wakilar Taska Madina Abba Abubakar ta haɗa mana rahoto dangane da tsadar waken suya da ma yaji har da kabeji.
Abinci sinadarin rayuwa, har kullum kuma magidanta lalubo hanya mai sauƙi suke yi, musamman ta abinci, domin samun sauƙin rayuwa. Hakan ce ta sa shekaru masu yawa da suka gabata aka lalubo waken suya domin sarrafa shi zuwa hanyoyin abinci masu tarin yawa, ciki har da awara. Awara da yaji da kabeji ga mai hali ya haɗa ta da biredi ko ya watsa ta cikin wake da shinkafa. Al'amarin ba a cewa komai, sai dai kuma kash, wannan yanayi na ɗan karen tsada ya sa awaran ma ta zama 'yar sarki, domin kuwa Taska ta jiyo wata baiwar Allah mai sana'ar sai da awara na faman kokawa gami da tsadar kayayyaki.
Ina samun riba ta 'yar 500, wata ran 800. To amma dai yanzu babu riba, sai dai godiyar Allah. A gaskiya yanzu komai ya tsada, mai ya tsada, wake ya tsada, barkono ma ya tsada, ga itace duk ya tsada, sai dai kawai a gode wa Allah. Sai dai a idan sabo da awara ta naira 10 10 nake yanka, amma yanzu 50 50 nake.
Su ma wasu masaya awara sun bayyana cewa awara a yanzu ta fara gagarar talaka bawan Allah.
Sunana Malam Jibrin. Muna siyan awara ne don mu ci mu ƙoshi. Wanda da muna iya siyan awara ₦5, ₦10. Yanzu awara duk ƙanƙanta da duk girmanta, ko ina ka je ₦50 za ka saya awara naira.
To da fatan dai al'umma za su ci gaba da lalubo wasu hanyoyin abinci masu sauƙi. Madina Abba Abubakar Gadon Ƙaya a Taskar Labarai.
To lalle kan Madina, Allah ya kama mana sauƙi. Masu sauraro, Hausawa suka ce kowa kaji ya koka, to la shakka fa ɗauki ke nema. Domin kuwa a yanzu haka al'ummar unguwar Tudun Rubuɗi da ma wani rami da ake wa lakabi da suna Ramin Lob, suna dai aka ce suka koka, suka yi kira ga mahukunta kan su yi wa Allah da ma'aiki game da wata hanya da suke neman a kai musu ɗaukinta. Kamar da yadda wakiliyar Taska Aisha Shehu Ƙofar Waika ta haɗa mana rahoto.
Al'ummar Tudun Rubuɗi da Ramin Lob da ke yankin ƙaramar hukumar Ungogo sun buƙaci mahukunta da su kawo musu ɗauki a unguwannin nasu. Kasancewar a wannan lokacin na damuna suna cikin tsaka mai wuya. Idan aka yi ruwa hanyoyinsu ba sa biyuwa. Wani lokacin ma a ƙoƙarin fita da marasa lafiya ko masu ɗauke da juna biyu sai kaga an samu asarar rai. Kamar yadda mai unguwar Tudun Rubuɗi, Malam Ɗanliti Ahmad, ya shaidawa Taska.
Ƙofar Waika, masallacin Karmawi zuwa Tudun Rubuɗi, ta taso ta unguwar Daɓai, Turba, Tudun Rubuɗi, wacce aka yi ta zirga-zirga a kanta, wacce ita ma bata samu ba har yau ɗin nan da muke magana. Akwai kuma babbar wacce ta haɗa daga Tudun Fulani, Gadan da Ɓaro, ita ma tana nan, ita ce ta kai har bypass, ita ma ita ce aka yi ta fama da ita har aikin gayya. Yanzu haka in aka yi ruwa sai dai a sa kwale-kwale saboda ruwa ya mamaye, ba wanda ya isa ya bi ta.
Ya kuma roƙi masu hannu da shuni da ke wannan unguwa da su yi wa Allah da Annabi su kawo wa yankin ɗauki.
Wancan gwamnati ta auna ta kasa, ta auna ta kasa. Da haka muna ke roƙon mai girma gwamna da ya kalle mu a cikin wannan al'amari, ya kalli wannan al'amari, ya kalli wannan al'amari, saboda muna cikin matsala. Kamar duba da yadda mai unguwa ke faɗa, mata sun mutu, yara, sai mu zo lokacin da za a tan makaranta ɗan da suke kamar fursun, suke kamar makarantar fursun ya ko suke da can waje, in an yi ruwa ba za su makaranta ba. Ba mu da sakandare, babu sakandare, firamaren ma community ce.
Kuma idan hali ya yi za ku ji mu da mahukuntan yankin. Aisha Shehu Ƙofar Waika a Taskar Labarai.
To da yake muna Laraba ta bawa ranar samu, kamar kowane mako, wakilin Taska Abdulhamid Mu'azu Suleiman ya zaga cikin ƙwaryar birni domin jin ra'ayoyin al'umma game da hasken wutar lantarki da gwamnatin jihar Kano take bayarwa Musamman akan titunan da ke kewaye da birnin na Kanon Dabo.
Ni sunana Abubakar Muhammad, wanda kira da ɗan Zaria a nan daga ƙofar Nasarawa. Ai masha Allah, ba abin da mu ce sai da Allah sai godiya, ko mu ce da shi wanda ke kunna wannan wuta, shi ma yana ba da gudunmawa sai zan taimaka. Mu dai wannan wuta gaskiya tana taimaka mana sosai. Muna sauƙin kasuwancin a nan wajen, kuma hasken yana ƙara taimaka mana. Shi kansa area nan da nake gani, ba dan hasken da ake dan kunnawa, in aka ci gaban kunan da daddare ba za ka iya cewa ba, saboda duhun da yake wajen za ka iya tunanin ma ko ma zai iya faruwa da kai. Amma na cikin hukumar Ubangiji, hasken da ake gani sai duk abin da yake faruwa a ko ina mu Allah ya ga kare sakamakon muna samun hasken a wannan wajen.
Assalamu, sunana Okashatu Babba Ƙofar Nasarawa. Gaskiya ba abin da za mu ce sai godiya bisa wannan haske da gwamna ya yunkuri ya saka mana a nan guri. Nan gurin guri ne mai dangerous, amma sakamakon wutan nan da aka saka ba za ka taɓa ware mutum ɗaya ka ce ga mugun iri ya shigo cikin gurin ba sakamakon wannan hasken fitila. Kuma muna gode wa mai girma gwamna da ya saka mana fitilun nan da aka sa, wasu ma sun lalace, amma da dan sanin muhimmancin gurin aka cire wasu aka kawo masu kyau. To da haka muna godiya.
Suna Lukman Muhammad.
Ok, to ya garin nan da kuke haskaka mana, wani irin ci gaba aka samu tun daga aka fara haskaka wannan gari?
To masha Allah, da abin da za a ce kenan. Ci gaba dai gashi nan dai muna aiki kuna kallo tun da muka fara ba mu tsaya ba, muna nan muna da iya ƙoƙarin mu, kuma insha Allah ba za mu tsaya ba sai mun kai inda aka shirya da su.
To Abdulhamidu, an gaishe ka. Kafin kuma mu je ga ɓangaren masu neman taimako, a nan kuma wasu bayan Allah ne suka shigo ɗakin namu na Taska, waɗanda kuma ake wa laƙabi da suna masoyan Taska, wato Hafsat Abdulrahman, wacce kuma har aka ce ta ƙware wajen yin waƙa, har ma kuma ta rera wa mai martaba sarkin Kano Malam Muhammadu Sanusi waƙar daga can unguwa uku.
Eh wallahi, kai farin ciki, farin ciki baya misaltuwa wallahi, na ji daɗi sosai.
Masha Allah, to wani fata
Ne muku fatan alkhairi. Allah ya ƙara ɗaukaka.
Ina magana da Hauwa Adamu Na'ibawa, unguwar Kudu. Na zo muku fatan alkhairi, ina jin farin cikin shirin ku yana burge ni saboda yana nishaɗantar da ni.
Da kika zo kika tarar da mu, ya kika ji, wani irin farin?
Wallahi na ji daɗi saboda an karɓe ni cikin mutunci da raha. Na gode wa Allah da na gan ku cikin farin ciki ni ma na.
To da fatan dai kun koma gida lafiya. Allah ya bar zumunci. Yanzu kuma sai ɓangaren masu neman taimako.
Dan Allah zuwa na yi kuma ma Allah da maza da sama su taimaka mun ko gwamna. Aure na bi da akan haihuwa muke rabuwa, to wannan bana son mu rabu ban da jari, muna kuma da kwalin NCE. Dan Allah ko koyarwa a taimaka mun ko jari dan in zauna a ɗaki na. Wancan na farin akan bana haihuwa, wannan ma akan haka. Bana son mu rabu saboda zaman ka ɗakin ka aure ya fi a ce. Shine na zo dan amma ga Allah da manzon Allah su taimaka min da jari, ko kuma gwamna ko wanda yake da ɓangaren ilimi. Ina da NCE, ga kwali na, a sama mun ko koyarwa ce. Dan Allah, Allah ya sa mu dace.
Do Allah do Annabi taimako nake nema. Duk wanda Allah ya da rabon mai rabon gidan gobe mai dama, do Allah ai mun taimako saboda Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Ina da bawan Allah a kwance yau watan sa 10 ba mai miti taimako sai Allah. Kuma an kai shi asibiti, da aka kai shi asibiti sun nuna katin ba za su bani ba, kuma ba mai bani da kuɗin da za a yi masa aiki, amma sun sa 450,000. Do Allah do Annabi, ina da yara har da ɗan shekara 37 da ɗan shekara 40, tun da suka tafi gurin haƙan gwal, haƙan zinare, yau shekarar su 10 ba mu sani ba ko sun mutu ko suna raye, ba mu taɓa jin labari ba tun da muka yi sallama da su suka bar gida. Do Allah do Annabi ina neman taimako akan wannan bawan Allah, ai mun taimako don Allah do Annabi.
To da fatan dai za a taru a agaza musu, na Allah dai har kullum aka ce baya yawa, ba kuma ya kaɗan. Masauraro, ga dukkanin masu bibiyar mu a shafin nan namu na Facebook da kuma shafinmu na YouTube, wato dai at Radio Kano YouTube da kuma Radio Kano Facebook. Za kuma iya turo mana ɗan gajeren saƙonni ta wannan lamba, 09156461966. Sai mun ji ku. To duka duka kuma da haka ne muka zo ga ƙarshen shirin na Taskar Labaran a wannan lokaci. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon jihar Kano da wakilan makaf da kuka ji muryoyinsu, Luwan Idris Malikawa Garu da Halima Sarki Galadanci, su ne dai sukan sanya idanu don ganin shirin ya zo gare ku tsaf kamar yadda ake da buƙata. Aminu Garba Ɗahiru shine jami'in da ya tace dukkanin rahoton da kuka ji. Kusan Kabir Minjibir nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Na bar ku lafiya.